Matata za ta shigowa da ƙato har saman gadona. Kai, kambu, don ubansa har ma kwana yake. Kai kai, tashi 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 mana, ƙaton banza. Me zan gani haka? Kana cikin hankalinka kuwa?
Ya gai?
Me kawo ka gida na haka kwanta da matata?
Ban gane ba.
Ya dai kai, ina magana kana magana. Ko ni za ka mai wa jahili?
Ni za ka mari?
Dan gidan uban wa hake an mari. Ina ciyaya? Halawa ciyaya. To mai gadin gidan nan nake ma magana. Oho, ya bar gadi wanga gidan, yanzu ni a sabo. Kenan ya samu ɗaukaka ga rayuwarsa. A ya huta da wahala kenan. Dama sai dan ce ma inda yana shan wannan don Asabar to zai samu ɗaukaka. Ni ban san ta ba wallahi. Wai kai baka san ta ba? To wannan da kake gani sunan ta ganja. Muddin kana shan ta zaka samu ɗaukaka ga rayuwarka. Haba, ina mai tabbatar ma ko yanzu ka zuke ta zaka ji kana ta yin sama ka hau aiki. To baro dan bayan gwada. 700 ne, ba tsada. Ahan, ba da sai ka dan to zuƙa. Mi ka ce? Nace ma ka zuƙa hayaƙin. Aha. Na ji na sama. Sake ja sama za ka. Don na ja sai na ƙara halbawa sama. Ko ba ku. Haka an ka yi. Mai gida, ya hankuri don Allah. Oga, don Allah ka yi hankuri.
Lallai wannan mai gada ya nuna min da cewa tsohon shege ne, sai da jima mai gida ne har ɗakin mata ta sannan raka mai mari.
Eh, mai gida, kai ma ka san da cewa inda lahiya lau nake wallahi haka ɗaya ban zuwa amma.
Okay.
In ka san daga to ita ne shiya.
Ko jarka giya ka sha yau sai ka bar gidan ga don ubanka.
Don Allah mai gida, ga gode ne wallahi, daga 700 ne shiya.
Ba ruwana da wannan, ya can na sallame ka.